Alhassan Ado Doguwa, ina so in gaya maka, idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri, kuma bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Muna so mu gaya maka, mai girma gwamna sanda ya ce kullu nafsin zaliqatul maut, bai ce ayar Allah ba ce, kuma da ya gama jan wannan lafazin bai ce sadaqallahu azim balantana ta nuni ya zuwa cewar ayar Allah. Alhassan Ado Doguwa, mun ji saƙonka, kuma dama muna tsammanin zuwanka, domin masu hikima sun ce ita barewa idan za ka yi farautar ta, in ta girka da gudu kar ka bi ta, ka nemi waje mai kyau ta hanyar da ta wuce kai zaman ka, kana zaune za ta dawo carab sai ka kama a barka. Mun ji ka kawo hari ga akan mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kai amfani da kausasan kalamai na jifan mai girma gwamna da kalmomi irin su jahilci da wane ne da sauransu, har ma ka zama malamin wa'azi kana ganin cewar duk wanda ma ya ba wa mai girma gwamna ƙuri'a sai ma Allah ya tambaye shi. To sannu malamin Alhassan Ado Doguwa. To na farko dai ina so na gaya maka, tun da nake karanta kissoshin jahilci da jahilai tun ma zamanin jahilan na asali kafin aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, gaskiya Alhassan Ado Doguwa ban taɓa cin karo da wata kissa ko wata hikaya ta wani kuntukurmin jahili irin ka ba. Domin dama ba Hausawa na cewa shi makaho idan yana rawa, idan ba a taɓa shi ba baya sanin an gan shi lokacin da yake wannan rawa. Ka yi magana akan ayar da mai girma gwamnan jihar Kano, ko kuma lafazin da mai girma gwamnan Kano ya amfani da shi lokacin da aka yi wata mutuwa a jihar Kano, a wani bawan Allah mabiyin ɗariƙar Kwankwasiya mai suna Sadiq Gentle, Allah ya gafarta masa. Ka yi amfani da wannan, ka zo ka yi maganganu na cin mutunci da mai girma gwamnan jihar Kano. To alhamdulillah, tun da ka sayi filin, to ba shakka ta yin farko mun sallama maka, sai a zo a yi cinikin da kai. Da farko dai muna so mu gaya maka, mai girma gwamna sanda ya ce kullu nafsin zaliqatul maut, bai ce ayar Allah ba ce, kuma da ya gama jan wannan lafazin bai ce sadaqallahu azim balantana ta nuni ya zuwa cewar ayar Allah ce. Sannan mai girma gwamnan jihar Kano har yau har gobe a matsayinsa na ɗan gidan malamai, jikan malamai, shi ɗalibi ne, ilimi yake nema, ba kai da kake da'awar sani ba. Dan duk mutumin da yake ganin wuyansa ya kaurin ya ja aya ya fassara, to ba shakka wannan yana nuna cewar shi fa yanzu wuyansa ya isa yanka, ya yi kauri, shi ma malami ne, kamar kai yanzu da'awar da kake yi kenan. To da farko dai ita wannan kalma ta zaliqatul maut da mai girma gwamna ya faɗa, idan Alƙur'ani yake nufi, to mu'ujizar Alƙur'ani ta kai mutumin da ya rubuta Ƙur'ani sama da 10 ya zo harafi ko kalma sukutum ta gagare shi furtawa. Idan kuma ba Alƙur'ani mai girma gwamna yake nufi ba, tunda bai ce bismillahi ba kuma bai ce sadaqallahu azim ba, to zalikatu, wannan kalmar da mai girma gwamna ya faɗa a lokacin da zai miƙa saƙon ta'aziyyarsa, kalma ce wadda yake akwai ta a cikin harshen Larabci, domin daga kalmar zalaka ce. Kuma kalmar zalaka Hausawa ma saboda amfani da ita yau da kullum zato suke Hausa ce. Da an ce wane yana da zalaka, an san abin da ake nufi, wane yana da hikima, yana da basira. Amma kai taka tafka tafkar abin da kai wa littafin Allah ba kuskure ba ne ba, kuntukurmin jahilci ne ɗauke ka kaje kai abin da kai. Muka ja baki muka yi maka shiru saboda lafazin ayar yayi gabas, da a ce yamma kai sai mu taro ka, da a ce arewa kai sai mu taro ka, da a ce kudu kai sai mu taro ka. Yayin da lafazin ayar yayi gabas, wata nahiya ka ɗauka wadda babu ita a ilmance, ballantana mu san ta ina za mu taro ka, shi yasa muka yi maka shiru. Amma yanzu tun da wuyanka ya isa kauri, kai har ka kai matsayin a birnin Kano ka zo ka dinga jan ayar Allah kana fassarawa, to yau bari mu maka tambihi domin kasancewar duk shirin kitimar da kake da sunan siyasa a jihar Kano muna kallon ka. Amma shigowa hurumin addini ka raba shi da wannan shirin kitimar siyasar taka, to Alhassan Ado Doguwa, ina so in gaya maka, idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri, kuma bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne, domin duk mutumin da yake wa ayoyin Allah wauta irin wadda ka fara, babu shakka Ba zai ga da kyau ba tun a duniyarsa, balantana kuma an je lahirarsa, balantana a je lahira. To shi kalmar nan ta mai girma gwamna mun ji akwai ta a Arabiya. Idan kuma ayar yake nufi, dama bai da awar sani ba shi. To hadisi na nan ingantacce cewar duk wanda baya da awar sani, shi bai ce gangaren ba ne, a'a, mai koyo ne shi. To idan ya zo karanta ayar Allah ya yi tuntuɓe, maimakon a ba wa wanda ya karanta ayar Allah daidai lada ɗaya, to shi lada biyu za a bashi. Misali, gwani a Alƙur'ani yanzu idan ya zo ya karanta Alƙur'ani, duk harafi ɗaya aka ce lada 10, to me wanda ya yadda shi ɗan koyo ne, wajen koyon ya samu tuntuɓe, to maimakon a bashi duk harafi lada ɗaya lada 10, to ninka masa za a yi. Haka hadisi ya tabbatar. Wani ba hurumi ba ne ba da zan maka bayanin ilimi saboda kai ba ahalin ilimi ba ne, amma na yi ne saboda masu kallo ko masu sauraron mu. A garin nan ka zo a cikin Suratul Baladi ka nuna kai jahili ne murakkabi kuntukurmi, domin mutumin Kano ko bai yi islamiyya ba ko bai yi makarantar allo ba, na tabbata ba zai rasa abokai da suka yi islamiyya ko suka yi makarantar allo ba. Kai ko baka da abokai da suka yi islamiyya ko makarantar allo, ya kamata a ce kana zuwa masallaci, musamman magariba da isha da asuba. Na tabbata zai wahala a share sati guda ba a karanta Suratul Baladi ba. In ku haka ne, iya karatun da limamai suke wa Suratul Baladi a masallatai ba su hana ka yi wa ayoyin wannan sura ta Suratul Baladi irin wannan jahilci da ta'addancin karatu ba. To babu shakka, Alhassan Ado Doguwa, kai ne jahili na bugawa a jarida. Duniyan nan da lahira ban ga jahili irin ka ba. Kuma ƙoƙarinka na kai fassara, ba shakka wannan ya tabbatar da da'awar sani kake yi. Saboda haka ba ka da wani hanzari da za a ce kai mai koyo ne, ka yi kuskure, bari a yi maka afuwa. Tunda haska ce za ka yi tafsiri, ka ja aya ka fassara, jama'a suna kallon ka, kuma ina mai tabbatar maka a tataccen jahili suke kallon ka. Sun yi maka shiru ne watakila saboda abin da ba a rasa ba da za su ansa a hannunka. Amma ni ban yadda akwai wani mutumin Kano da yake hamsu salawati a jam'i ko yake zuwa makarantar allo ko islamiyya ko yake makwataka da ita wanda za a ce bai iya karanta Suratul Baladi ba. To amma yanzu ka goge min hadda, ashe za a samu mutum kusan ɗan shekara kusan 60 ya kuma ba Kano ya dinga wa ayoyin Allah irin wannan shirin kitima da irin wannan tabargaza. Na wannan sura tun ina ɗan shekara 4 na haddace ta, amma abun da ya bani mamaki shine yadda ka juya ta. Nayi na yi in haddace yadda ka juya, amma saboda shirin kitima ta yi yawa, Alhassan Ado Doguwa, na kasa karantawa. Wannan ta sa dole na kunna kilif ɗinka, na ɗau biro da takarda, na rubuta gwargwadon yadda ka faɗa a lafazin da ka faɗa, na rubuta irin wannan lafazin. Abin da kake faɗa wai fakku raqabat aw yautiman fi yawmin fi masgaba. Dan Allah dan Annabi, ina tambayar masana, ko a jahilan farko ko jahilan tsakiya ko a jahilan ƙarshen zamani, kun taɓa jin irin wannan shirin kitima da sunan karatu? Kuma mutumin da har yake tunanin wai shi aya zai ja ya fassara. Alhassan Ado Doguwa, yadda ayan nan take, au it'amu fi yawmin zi masghaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba, haka ayoyin nan suke. Wa ya ɗora maka baka iya ba kai shirin kitima, kuma mun maka shiru kake zaton cewar wai kai ƙwallo ne a harkar, har kake tunanin za ka yi wani gorin karatun addini? Dama wani mawaƙi yana faɗa a cikin littafin Ta'alimul Muta'allim: tamannaita an tumsi faqihan munaziran. Shin kana cin burin ka wayi gari kana kuntukurmin jahili kafin yamma ka zama malami da zaka iya bada karatu? Tamannaita an tumsi faqihan munaziran bi ghairi ana'in, ba tare da kayi wahalar da manema ilimi suka yi ba. Yace wal jununu fununu, yace hauka fanni fanni ne, amma a fannonin hauka wannan shine mafi girma. Ina kai da baka iya jan aya ba, ba kuma kuskure kai ba, shirin kitima ce. Ayoyin nan da ka ja ta tabbata cewar baka san su ba, basu san ka ba. In ma satar ji kake yi wani ya faɗa, baka Baka saurara daidai ba saboda ba ka da rabo a harkar. Amma ka zo kai irin wannan shirin kitima, kuma dan an maka shiru kake zaton cewar wai kai malami ne, wuyan kai kaurin da zaka zo ka dubi mutum dan malamai, jikan malamai, mai girma gwamnan jihar Kano, ka ce wai zaka jefe shi da kalmar jahilci, bayan duk jahilan duniyar nan ne a yanzu an ce in nuna na farko kai ne. Saboda kai baka san zuru ba. Jahili murakkabi, allazi la yadri wa la yadri annahu la yadri. Jahilin da bai sani ba, bai san bai sani ba. Malamai suka ce ku nemi tsari da shi, domin duk abin da ya haɗa ku da shi wauta zai muku. Kai ne zaka zo ka dubi mai girma gwamna ka jefe shi da kalmar jahilci, saboda mun kau da kai mun ƙyale ka, kake zaton cewar kai wani shege ne akan abin da ya shafi harkar addini. To tun da ka shigo wannan fagen, muna nan mun ɗaura mu da kai, ka ci gaba da jan ayoyin Allah kana ɓatawa, mu kuma za mu fito mu gaya duniya shirin kitimar da kai mu gyara maka. Saboda haka ka iya bakinka wajen sukar darajar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Idan ka gaya masa ɗaya, to ka saurari 100 daga bakunanmu, domin ba za mu bari ba. Na farko kenan. Na biyu, in na koma kan abin da ake ta taɓurza a kan maganar mai girma gwamna da ya ce kullu nafsin zaliqatul maut. Na faɗa dai kalmar akwai ta, amma shi ma'anar shirin kitimar da Alhassan Ado Doguwa babu a Larabci, babu a Turanci, babu a Faransanci, babu a Ibraniyanci, babu a Fulatanci, kai ko a Baubauci babu wannan shirin kitimar da Alhassan Ado Doguwa. Kuma ko Turancin da yake da awar ya iya, ita waccan kalma ta kullu nafsin za'iqatul mauti da mai girma gwamna ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti, ai abin da a harshen Turancin da kake da'awar kake buga ƙirjin ka iya, duk da na san shirin kitima ce, baka je gaban masu abun ba ne ba, kawai dai ka tsaya inda kake kai kurinka. A Turancen za'iqatu da zaliqatu shine ina zaton dai Turawan suke kira fanin canjin sauti wanda ya yi affecting ɗin meaning na kalma. To amma shin a addinance idan aka samu canjin sauti da ya affecting ɗin meaning ta kalma, maimakon alhamza mai kasra aka sa lamun mai kasra, a addinance sai a ce to ya bayi ne ya zuwa wata ma'ana mummuna? To idan ya bayi ya zuwa wata mummunan ma'ana, idan a sallah ne sai a ce to sallar ta ɓaci. Amma idan canjin meaning na ko canjin sound na kalma ya canza ma'anarta amma ba zuwa mummunar ma'ana ba, to sallar ka ta yi daidai, in ji malamai masu fatawa, masu hankali, masu mutunci. To wannan muƙaddara Alƙur'ani mai girma gwamna ya nufi karantawa, kuma ya ce kullu nafsin zaliqatul mauti a cikin sallah, kuma shine liman. Masana masu fatawa suka ce wanda duk ya bi shi sallah a wannan sallar, sallar liman din tayi kuma sallar mamu tayi. Amma daga sanda ka zo za ka karanta faqqu raqaba aw it'amun fi yawmin zi masghaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba, ka karanta wannan shirin kitimar faqqu raqaba aw yatiman fi yawmin fi masgaba, to wajibi ne mamun ma sallar su ta ɓaci, ba ma shi limamin ba. Saboda haka mun zuba maka ido ne ka ji da abin da ya dame ka, saboda kana cikin yanayi na rashin daɗi a siyasance. Kuma rainin da 'yan Kwankwasiya da Kwankwasiya ta maka shi yasa ta ce a ina kake jin shegantakarka ta siyasa Tudun Wada ce. Muka ce to mace ma za a tura ta zama shugaban karamar hukumar. Kwanan nan an ji ka kana karaɗi, kana ihu, kana birari. Na ce tukuna baka je hannu ba tun kan a zo kakar zaɓen da ba ca kai zaɓen shugabancin karamar hukuma ma baka yi da shi ba, za ka yi naka. Ina wannan cika bakin da kai, su mutanen da suke tare da kai ba za su tuna maka ba ne? Saboda haka idan haushin algon ciyaman shugaban ƙaramin hukumar Tudun Wada ne ya ɗebe ka, kake zaton za ka tsallako ka taɓa kima da muhibban mai girma gwamna, muna so mu gaya maka cewar ba ma raina abokin hayaniyar siyasa, muddin muna da jan layi da muka keta. Duk mutumin da ya ƙetare wannan layin namu, to ba shakka in ya faɗi ɗaya zai ji mun gaya masa 10. Saboda haka ina so ne amfani da wannan dama in gaya maka cewar kai a cikin jahilan ma kana cikin kaso mafi haɗari, kuma a siyasance alƙalma sun nuna babu albarka a cikin siyasarka.
Kana kurin tun SDP kake majalisa, amma yau Abba Bichi da ya je majalisa 2019, yau ka zama yaransa. Ka zama yaransa. A ƙofar gidanka ma an ce duk inda ƙofar gidanka yake, idan ka sa hoton Ganduje sai ka sa hotonsa. Kai da kanka ka sallama ka zama yaransa. Saboda me? Dama shi yasa ake ga maka ba daɗewa a sana'ar ba, ba daɗewa a siyasar ba, ba daɗewa a majalisar ba, albarka. Bincikenmu ya nuna duk 'yan majalisar jihar Kano guda 24, ba wanda kujerarsa ba tafi kujerarka albarka ba ta fuskar amfanar da constituency, ta fuskar amfanar da al'ummar da suka tura shi, ta fuskar amfanar da 'yan uwa da dangi. Alƙalma sun nuna wannan kujerar taka ba ta da albarka ko misƙalar zarratin.